Ba faɗa aka yi ba wallahi. Ba faɗa aka yi ba, kawai dai 'yan a ziga ne kuma a bi Yarima a sha kiɗa suke ta editing ɗin maganan suna sai da jaridan kawai.
Wai an ce har ya dakatar da ku daga hawa waƙoƙinsa.
Bai dakatar da mu ba. Kuma har gobe waƙan Sambisa 4 ya ban ita. Saboda Rakiya na je na ƙara ɓula hancin nan. Ɓula hanci na ya zama biyu, dama guda ɗaya ne wannan kuma irin nata. Kuma irin wannan beat ɗin ita ma take sawa. Sai na je na ƙara wannan saboda mutane wasu da dama ma yanga kamar ba sa bambance mu. So Rakiya dai 'yan Nijar ce iyayenta gaba ɗaya. Ni kuma mahaifina ne ɗan Nijar.
Ni na dama
Lokacin da aka ce
Kamar
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa wanda muna kallon.
Shi kawun naki da ya tallata miki shiga Kannywood, kuma aka je ya kika shiga wannan fim na farko, ya kika ga al'amarin a lokacin?
A lokacin ma fa ba wai shiga ne ba. Kawai rana kaman an ɗan kwana biyu ma dan an fara aikin, sai yake ce min kin dai ki shiga, gashi har ana neman wata jaruma. Sai na ce eh to na je zan iya shiga amma sai in na je na ga yadda ake yi. Sai ce sai kin je kin ga yadda ake yi. Na ce eh in ya shiga raina, don wallahi bana da ra'ayin abu. Gani nake duk ni ma na faɗa, gani nake kamar yadda mutane suke ɗaukan 'yan fim ɗin iska a lokacin, ni ma an samun wannan ciwon na ganin 'yan fim ɗin iska, ka gane?
Sai da kika zo sai ga ashe abin ba haka
Ba haka yake ba. So mun je location ɗin ya kai kwana 5 ina bin shi muna zuwa. A Maraba aka yi aiki, sunan fim ɗin Tuntuɓe. So a dai ana tafiya kwana na biyu uku sai ga jaruman da nake kallo a TV muna zaune a waje ɗaya da su haka, ana hira, ana chatting, ana dariya. Naga babu wani damuwa, kowa in lokacin sallah yayi sai ga an sauke kyamara, kowa ya je an yi sallah. Waye waye, kawai sai abin ya fara shiga raina, ya fara shiga raina.
Wato yadda kika ga 'yan fim suna riƙo da addini.
Eh wallahi. Sai na ga abin
Shi ne ya kwaɗaita miki ƙwarin gwiwar shiga masana'antar.
Eh wallahi. Sai na ga abin yana shiga raina, sai na ce kawo zan gwada. Sai ce min to ki bari sai in za a yi wani. Sai na ce wannan fa? Sai ce wannan ai riga an ɗauko jarumin. Sai na ce to ba na ce ma na ga yanda ake yi zan yi ba. Sai ce kuma fim an gaya miki na gidanku ne da dole sai kin jira lokacin da kike gaya miki sannan a saki. Sai ce kawai a tara a na gaba. Haka dai na ta bin shi shooting ɗin fim ɗin nan har aka gama fim ɗin. Da aka gama ne na ji kuma ina da ra'ayin abun, sai na dawo Kano. Nan Brigade wajen ƙanwar mamana, ƙanwar mahaifiyana ne, uwa ɗaya uba ɗaya na take aure. Sai na dawo wajenta da zama a Kano. To na dai kai shekara 1 zuwa haka da wata 2 ko 3 ina Kano dai. Ba
Lokacin da kika zo kawai zaman kare a karofi kika yi ko kuwa?
Zaman mene?
Kare a karofi, kawai zama kika zuba sarauta Allah ido, ko kuma da kika zo kawai kin tsunduma masana'antar Kannywood ɗin?
A'a. Kafin in zo, Babangida Bangis wani darakta ne a nan Kano. Shi ne muka haɗu da shi a aikin Kufaina. Akwai wani kamfani a Kufaina a Abuja take wajajen Zuba. To nan aka kira ni na zo ne wani scene biyu lokacin ce kusan a nan na fara ma acting. Sai ya ce min gaskiya yana ganin kamar zan iya waye waye da na dawo Kano, a Kano ake aikin fim ba a Abuja ba. To sai na ce to ai ba damuwa, ni da nake da antina a nan. Shine fa na tattaro na dawo wajenta. To in suka fita aiki haka lokacin in ya fita aiki zai kira ni. Ko ba za a sani ba in ya ji su Bono suna aiki ko dai wa yake aiki a lokacin sai ya kira ni ya ce min Zee ki zo, in na zo sai ya ce ga jaruma ta. Fim ɗaya biyu lokacin sai a sa ni ina jin daɗi. Har ta kai ta kawo in za a yi fim lokacin kasuwar fim ya sauka gaskiya. Fim ɗin gidan TV ake, don ban san adadin fina-finan gidan TV da na yi ba. Gaskiya ban san adadin su ba a lokacin. To ina dai zama na a Kano, Allah ya kawo ƙaddaran tafiya Jos. Wani fim aka yi mai suna Zulaihat, mun zo mun haska fim ɗin ma a nan Shoprite nan Kano. Sai executive producer ne. So akwai wata wanda za su sa sunanta Zainab, shi kuma bai gane cewa ba ni ba ne. Sai muna ta chatting da shi akan zan zo aikin shi waye waye, an tura min kuɗi. Sai da ana jibi aiki sai yake ce min to fa jibi aiki ne, sai na fito na gaya mishi gaskiya. Sai ce mishi gaskiya ba ni ba ne.
Shi wane ne mai fim ɗin da kuke chatting ɗin bai san ba ke Zainab ɗin ba shi?
B Imam.
Ok, shi
Wani Banufe ne mai fim ɗin Gidan Nufawa.
Shi wata Zainab ɗin ya samu kenan.
Wata Zainab ɗin za a sa a fim ɗin. So shi ya ɗauka ni ne, sai ya gani a Instagram, ya ɗan yi following ɗin account ɗina, sai ya gani ma ina fim waye waye, sai ya tunanin kawai ni ne. To.
Ana sauran kwana 2 da ya ce in zo, ban samu na gaya mishi gaskiya dai kawai ba ni bace. To time ɗin da na bashi da kuma yanda muke hira, sai kawai in zai aikin ma zai iya sani. Sai ce, to yanzu na kira ki Jos, zaki iya zuwa aiki? Sai na ce, why not? Kawai sai da aka sa date aikin ya kira ni, shine na fito a Police. Fim ɗina ina ga wanda zan ce fim ne wanda ba na gidan TV ba. Normal movie.
Wanda zai shiga kasuwa.
Eh, ɗan fim ɗin kasuwa. Shine wanda na fara yi dai a lokacin. To da na koma na je Jos, sai irin hira ka ji an ce, kai, ai Jos ba mata ba jarumai, waye inda zai da zaki dawo Jos da zama, waye waye. Dai lokacin hankali na ma bai kwanta ba dai ina Kano. Don har ne waƙan Sambisa One fa a Kano nake. Har ne waƙan Sambisa One a Kano nake.
Ita Sambisa ɗin ya aka yi kika samu?
Yawa, mun je wasan sallah ne. Da muka je wasan sallah sai na ji wani ya hau waƙan, ban ma san da waƙan ba. Sai waƙan ta min daɗi. A lokacin ba a sani ba, ba wai gayyata na aka yi ba. Wani jarumi aka gayyata.
Sai kika yi rakiya.
Sai ya kira ni, eh, sai ya ce za mu tafi tare, wasan sallah ne. To da na ji an hau waƙan ta yi min daɗi, sai na sa aka tura min waƙan. To ina ɗan jin waƙan ina dariya. Da muka je Gombe sai wani abokin mawaƙin Jijo sai yake ce min ai ya san mai waƙan nan abokin shi ne. To da haka dai aka fara, sai na ce to in abokin ka ne ya siyar min.
Ita waƙar ta waye?
Waƙan na Sani Liyaliya ne. Sani Liyaliya Bara. Waƙar su ne, sai na ce to idan ka san mawaƙin Jijo ka haɗa ni da shi zan siya. To shi ne ya haɗa ni da shi. A lokacin ma dai in abu rabonka ne, a nan ne da kawai rabonka ne. Har ya sai da waƙan gaskiya. Har ya saida, amma da na zo na yi magana, duk da dai ba sani na aka yi ba, shi ma bai sani ba a lokacin. Kuma hankalin shi ya kwanta ya ɗauki waƙan ya ban. Dan a lokacin ma ya kai shekara da yin waƙan Sambisa nan ba, amma kawai an yi ta ne haka gaya an sake ta. In ka fahimci
Kar a ce kar a ce kuma kun yi ciniki akan ciniki. In kika ce ya siyar, me yake nufi? Ko an soma tunanin siyarwa ne abin bai yiwu ba sai ya dawo ya siyar miki?
An soma tunanin siyarwa ne, ko kuma in ce har an siyar ba a bashi kuɗin ba ne.
Da haka
Ba shi ma hankalin shi ma baya kan waƙan, dan bai damu da waƙan ba, ba waƙa ba ne wanda ma irin ya nutsu ne ya yi ta wanda zai tunani a na kashe mata kuɗi waye waye. Kawai dai yana da rubutun waƙan ne, ranan sun shigo studio ake ɗan hira, kawai ɗan ɗora waƙan dai a haka.
Bayan
Yarinyar da ta yi amshi ma ba mawaƙiya ba ce. To ai duk wanda ya saurari waƙan Sambisa One zai ji kawai kalaman ciki ne masu daɗi. Muryar mawaƙiyan ma zaka ji cewa kawai an dai yi waƙan ne kawai, shi dai kawai ya yi waƙan ne da sunan ma yana da tunanin zai gyara ta.
To bayan kin sayi wannan waƙa, sai me ya faru a gaba?
Kawai da na siya waƙan ina Kano na rasa, ina daidai tunanin da wa zan yi. Wasu su ce in kira Bosho ko Daushe, dan har na kira ma Daushe a lokacin. Mun yi magana ya ce min yana location. Sai na ce to in ya tashi zan kira shi, amma hankali na yana kan Yamu Baba. Saboda me?
A'a tsaya, shi Yamun Baban nan a ina kika san shi?
A Jos.
Dama kina zuwa Jos ne ko?
Ban taɓa zuwa ba, aikin Zalihat na je.
Inda kika je kika fara jin ita wannan waƙa.
Kafin in fara jin waƙar na je aiki.
To shi Yamun Baban a Jos ɗin kin same shi ne yana harkar fim ko kuwa?
Tsohon jarumi ne, duk su ne masu Namijin Duniya, Azal, waye waye.
To shine sai kika kira shi kika ce ya zo ga wani aiki ya samu.
Eh, kafin in bashi waƙan da tunanina ya kai kanshi, abin da ya sa tunanina ya kai kanshi, ka san ɗan adam yana son karamci. Lokacin da aka kira ni Jos ban san kowa ba sai daga ni sai Allah na, sai wannan producer da ya kira ni. Yamu Baba yana ɗaya daga cikin mutanen da in na zauna haka ya ɗan jawo ni a jiki, aya zaki zauna ke kaɗai, waye waye dai ana ɗan hira. In nayi gefe irin na ware kaina ban saba so, sai ce ke ba za ki shigo cikin mutane a yi hira ba. To a hakan sai na ji daɗi a raina. Sai ce kai, waƙan nan da Yamu ya kamata in yi. So da na je na kunna mishi waƙan a lokacin na je Jos musamman saboda ya ji waƙan. Ne kwana 2 na kunna mishi waƙan. Haka dai a lokacin har akwai masu ce mishi ma in ya hau waƙan kamar zai yi downgrading kanshi, kamar zai irin ƙasƙantar da kanshi, ka gane? Waƙan ba ta yi wani making sense.
Kamar zai rage darajarsa.
Yes.
Ana ganin cewa waƙar ba ma'ana.
A matsayin shi na jarumi wanda ya jajja fim. Waƙar da ba ma'ana me zai ji waye waye. Shi kuma da na sa mishi ya je yayi dariya ya ce waƙar ta yi daɗi. Daraktan mu ma na kunna mishi ya ce ta yi daɗi. Kawai sai aka fita aikin waƙa.
Waye shi daraktan naku?
Abubakar S Shehu shine mai kamfanin 3S.
To daga nan sai aka fita aka yi bidiyon waƙa.
Shi aka yi bidiyon waƙa. From nowhere sai aka ce za a sa number mu, na ce eh a sa. So.
To time da aka fara kira na a bidiyon waƙan Sambisa 1, gani nake siya mu ne suke zaulaya na. To ai bana Jos a lokacin. Da aka gama waƙa na tafi Abuja gida na kwana 2, sai na dawo Kano abuna. To sai ga kamar su suke bada number a zaulaye ni. Dan na san an sa number na a waƙan fa definitely. Amma gani nake su suka sa a zaulaye ni saboda ina son waƙan a raina. To daga baya sai na gane shi ma ashe wahala yake sha. Kiran ma da yake receiving ya fi nawa. Cause dukan mu an sa nambobin mu a ciki.
Aure da ke nake so mu yi, amma ba za na san bisa ba.
To wasu dama na tambaya cewa wai tsakanin ke da Yamun Baba waye ya fito da wani a wannan ƙarnin? Shi kenan waƙar ki ce kika gayyato shi Yamun Baba, Allah ya taimaka kuma wannan waƙa ta yi suna.
Eh, waƙa ta ce. Ni na siya waƙa, ni ne producer, ni ne executive producer gaba ɗaya.
To amma akwai wani abu da ya ta biyo baya, musamman da shi mawaƙin an jiyo shi yana kokawa, asalin mai waƙa, me ya faru?
Eh, kamar yadda kamar tambaya kace mutane suna ganin kamar ni na ɗaga Yamun Baba saboda ni ne waƙan waye waye. Wallahi ba ni ba ne, Allah ne, kuma Allah ya dama jinin mu a haɗe yake, sai na je za mu yi. Kuma ai tsohon jarumi ne kamar yadda na faɗa, mutane sun sassan shi amma ba su san sunan shi ba. Ka gane? So da muka yi wannan abun sai ya ɗago bidiyoyin shi na da da aka sani, sai ya haɗa da na Sambisan, sai ya tashi kawai. So kuma maganan mutane da suke cewa wai ƙorafi ya shigo tsakanina da mawaƙin waye waye an yi faɗa, ba faɗa aka yi ba wallahi. Ba faɗa aka yi ba, kawai dai 'yan a ziga ne kuma a bi yarima a sha kiɗa suke ta editing ɗin maganan suna sai da jaridan kawai.
Wai an ce har ya dakatar da ku daga hawa waƙoƙinsa.
Bai dakatar da mu ba. Kuma har gobe waƙan Sambisa 4 ya ban ita. So ni ne ban fito na yi aikin ba, kasancewa na ga yana da ni to me abin da na fahimta shine a lokacin yana son shi ma ya hau waƙan saboda waƙan a lokacin ana jin ta da gaske ne. Ba mu da muka yi bidiyon waƙan ba, ni Allah ba ni da ya ma zan ce ba ni da shaida, amma na san wanda suka ci abinci da waƙan Sambisa suna da yawa. Wanda suka ci abinci da waƙan suna da yawa. To sai nake ganin a lokacin ya kamata a ce shi ma in ya hau waƙan mutane tunda ba su san cewa ma shi ne mawaƙin ba, so in ya hau waƙan zai sa mutane su gane waye mawaƙin. Ka gane? Amma ba wani ba faɗa ba komai, wallahi ba mu yi faɗa da shi.
To daga nan ya harkar fim ta ci gaba da kasancewa?
Sai harkar fim ta ci gaba da kasancewa, amma mutane har gobe kallon 'yar waƙa suke irin kamar mawaƙiya, ka gane? Kamar bana shooting fim, kuma na yi fina-finai da yawa. Banda fina-finai gidan TV da ni ina da series haka da na yi da yawa, kaga kamar Mijin Hajiya, su 'Ya'yan Baba, su suna nan dai da yawa. Baya bayan nan ma mun yi wani fim Sabon Salo.
Wasu kuma na cewa wai ke 'yar Jos ce.
A'a, ni ba 'yar Jos ba ce. Bana da kowa a Jos, ni kaɗai ce a Jos.
Sai Yamu.
Sai Yamu. Shi ne kawai ɗan uwana a Jos.
To yanzu ana ci gaba da yin fina-finan ko?
Ina yi. Har gobe an kira ni ina yi. Ba mu daɗe ma da gama fim ɗin oganmu ba, Shalele. So ba a fara sake fim ɗin ba ne, amma an fara sake fim ɗin mutane don sabon fim ne ma ba. Ko poster ɗaya ba a fara sakewa da sunan tallan fim ɗin za a fara ɗora shi akan YouTube ba.
To ita kuma waƙa fa kina da burin ki fara yi nan gaba ko kuwa?
In rinƙa rairawa wai da bakina?
Eh.
Ai na daɗe ina raira waƙan siyasa. Amma in na yi ba kowa yake gane ni na yi ba, kuma har gobe ina yi.
Yanzu kamar wacce za ki iya rera mana?
Waƙoƙin siyasa? Wallahi suna da yawa, sai dai na ɗauko wayana. Don ko kwanan nan ma na ma gwamnan Maiduguri waƙa.
Gwamnan jihar Borno.
Gwamnan jihar Borno. Yes.
To wai
Tana nan ma a kan TikTok waƙan da na ɗan yi short short bidiyon ta. Lale sannu zulum na Borno waye mai hawa biyu dambu na Borno, waƙan na nan akan channel ɗina na TikTok.
Wane ƙalubale kika fuskanta a harkar ki ta masana'antar Kannywood?
Eh, ƙalubalen dai guda ɗaya ne zuwa biyu. Dama duk wanda ya shiga harkar fim ko a gidansa sai ya samu waɗanda ba sa so saboda kallon da ake mana a baibai. Sannan kuma gani ake duk yarinyar da ta zo harkar fim ko yaro ya fi ƙarfin iyayensa ne ko a wancan lokacin fa kenan. Amma wannan lokacin duka iyaye sun gane cewa suna da 'yan fim ma a cikin gidansu. Ka gane me nake nufi?
A'a, ban gane ba.
Yawwa, yanzu kamar TikTok ɗin nan da ya zo. Wani a cikin gidansu zai sa ring light ya sa waya, ka gane? Ya yi acting ɗin da ɗan fim ma ba zai iya yin shi ba. To kaga Misali, shi ma za a iya cewa ɗan fim ne, tunda abu ne wanda zai ɗora social media yayi yawo, mutane da dama su gani. To dama kuma abin da ɗan fim yake yi a da kenan, in yi abu zagayawa yake duniya mutane su gani. To sai aka zo wani zamani da kana cikin gidan kuma za ka yi bidiyo ka ɗora ya zagaya duniya mutane su gani. Shi yasa na ce yanzu 'yan fim ma suna, akwai 'yan fim a gida, akwai kuma akwai 'yan fim a masana'antar Kannywood.
To ke baki fuskanci irin tantawayan nan da aka riƙa yi ba, ko a cinye miki kuɗi ko wani abu haka?
To ina nake da kuɗin da za a cinye? Ba yanzu nake da kuɗin da za a ci ba, yanzu kuma na waye. Ka gane, lokacin da na shigo ban da ma kuɗin da za a ci, ni ma nake a sa ni.
Wasu ba su yi amfani da wannan damar sun dizguna miki ba?
Dizgunawa kamar ni?
Wai su ɗan ko ɓata miki rai haka.
Irin kyara a wannan dole sai ka fuskanta mutum da dole za a ɓata ma ka yi ladabi saboda kana achieving wani abu gaba. Wanda ya zo masana'antar fim, in dai bai zo da kuɗin shi ba, dole sai ya fuskanci irin wayannan abubuwa. Amma yanzu kamar yadda nake fito da kuɗi in yi ayyuka na, waye zan fuskanta? Tunda duk wanda ya zo set ɗin ma ni ya zo mawa, tunda ni ne executive producer aiki.
Waɗanne nasarori kika cimma to sanadin Kannywood ɗin nan?
Gaskiya na cimma nasarori da dama. Iya inda zan wuce ma sai na sa face mask in zan shiga kasuwa. In ba a cikin gida na nake, in ba a cikin gidanmu nake ba, kamar zan fita ko kuma cikin anguwarmu da yake mun saba da su, dole sai na sa face mask. Kaga wannan ma babban nasara ne, fuskan ka ta je inda baka je ba. To ba abin da ya fi min wannan ganin kamar shine babban nasarar da na samu ma a masana'antar.
Akwai wani burin da yake son kiga kin cimma a Kannywood?
Wallahi bururruka da dama ma, kuma a cikin bururrukan da nake da su ina ga a 10 ban ɗaya rabi ma ban same shi ba tukuna a cikin 10 ma na bururrukan da suke zuciya na wanda nake son in cimma a masana'antar Kannywood. To a ɗaya rabi ne za a ɗauka. Kaga har yanzu akwai sauran guda tara da rabi.
Me da me yake son cimma?
Suna da yawa.
Shi Yamu Baba, an ce wai kun ɗan yi soyayya haka lokacin yanayin shaƙuwarku.
Ai ba lokacin ba, ai har gobe. Har goben gobe mutane da dama gani suke ni da Yamu Baba muna soyayya ko kuma saurayina ne already. Billahi azim ni da Yamu Baba ba mu taɓa furta kalmar ina son ka kana sona. Muna wani soyayya muke wa junanmu na ƙauna. Ka gane? Akwai ƙauna na ƴan uwantaka, akwai kuma soyayya na saurayi da budurwa. To wannan ba ma yin shi, amma akwai ƙauna wanda har gobe kaga wannan bidiyon da nake in na yi mistake ya fito Yamu ya gani, har gobe zai ɗaga waya ya ce min ZA, me yasa kika yi haka, kika yi haka, kika yi haka, baki kyauta ba. In ce na gode, a yi haƙuri, zan gyara kuskure na. Ya muni in na yi abu wanda ban ma sani ba aka kawo mishi ƙara, zai ɗaga waya ya zazzage ni. Ba wai zagi na uwa da uba ba, akwai kalaman da mutum zai ma.
Zagi na girma.
Wanda gara ya fito ma ya zage ka.
Wato kamar dai faɗan ƴa da uwarta.
Thank you. Yawwa. To irin wannan abun duk.
Amma yanzu idan Yamu ɗin ya ce ya ji ya gani sai ke za ki karɓe shi?
Ba zai ma ji ya gani ba. Ai ina mishi kallon ɗan uwana wanda muka fito ciki ɗaya.
Kenan kar a ce kin ce kar a ce kin ce ba za ki iya auren sa ba.
Wallahi a'a, ka gane wani abu. Ba wai kar a ce na ce ba zan iya auren shi ba. Ka kaddara ma ba aure tsakanina da shi. Ka gane? Ka kaddara ba aure ma tsakanina da shi.
To Shi Babangida Bangis.
Yanda muke kallon kanmu. Eh.
Bai ce yana son ki ba?
Babangida Bangis ogana ne wanda duk inda har kwanan goben za mu interview sai na kira sunan shi. Da shi da Hafiz Bello. Gaskiya sun bani gudunmawa 100% lokacin da na zo masana'antar fim a garin Kano. Hafiz Bello da Babangida Bangis.
Yanzu aka ce a cikin su ki ɗauki ɗaya ki wuf da shi, wa za ki ɗauka?
Babu wanda zan yi da shi. Ko jiya ko shekaran jiya na je Zoo Road na gaida Hafiz Bello.
To shi wannan an ce liyaliya abin da ya sa kina zuwa lokaci guda ya ɗauki waƙa sai ya sayan miki. Ta yin soyayya ce ta shiga tsakani, me gaskiya?
Kai. Shi liyaliyan kenan wai?
Eh.
Kai, to ni wannan amsa ma dariya ya bani. Ta ina ma to? Liyaliya har gobe mama na yake kira na saboda sunan maman shi ne da ni Zainab. Wallahi Liyaliya bai taɓa buɗe baki ya kira ni Sambisa ko kuma ya ce min Zainab ba, bai taɓa ba. Ko yau na ɗaga waya na ce Sani, zai ce mama na. Kamar yanzu na fara business ɗin na ga bai kira ni ba dan na san bai gani ba. Na ɗaga waya na ce man Sani kaza kaza, sai ce wallahi ban gani ba. Ya ce ban gani ba amma ina miki fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya dafa ya sa albarka. In aka yi mishi haihuwa zai kira ni ce min zi an min haihuwa. Duk dai abin alheri in ya same shi zai kira ni ma na alheri in ya same ni zan kira shi. To haka muke da Sani.
Shi amma shin me alaƙar ki da Abdulaziz Ɗan Small?
Abdulaziz Dan Small shi ma ogana ne. Abdulaziz Dan Small yana ɗaya daga cikin mutumin da ya jawo ni a lokacin da nake neman rasanawa a masana'antar nan.
Ya baki mafaka.
Ya ban mafaka. Ba kuma wai da ba, da sunana ɗin nan da girma na da sunana a masana'antar fim na ɗan rusuna ƙwarai. Wani lokaci dai da na ƙiba dai ana ta hayya hayya dai aka dai hayya komai dai ya wuce.
Amma tsakani da Allah shi ba ku tsinki fure ba.
A'a wallahi. Baka sani ba. Wallahi azim. Wallahi. Dukka zaka gani duk friends ɗina ne, kuma ba wanda ba ma mutunci da shi. Ban taɓa raina wani a cikinsu ba. Kuma har gobe in muka haɗu da su girma nake ba su. Idan da wanda zai ce Zainab Sambisa ta raina shi a masana'antar fim ko bana da kunya, dan Allah kai ya rufa mu asiri ya fito ya faɗa, babu shi wallahi.
Yanzu Zainab, idan aka ce ki zaɓi ɗaya a cikin 'yan Kannywood ki aura, ba za ki iya ɗauka ba?
Wai in zaɓa an aura?
Eh.
Kamar a ce in zaɓi mutum ɗaya cikin masana'antar fim in aura?
Eh.
To ai ni duk na ɗauke su ƴan uwana ne, yayyina ne, kamar wanda muka fito ciki ɗaya.
Kawai dai kina gudun dangi.
Ba haka ba ne wallahi. Duk wanda zai aure da ni ake zuwa in ci uban, in ci ƙurus, in kashe ɗauri, in je a kwashi sabada da ni.
Akwai wata jaruma Rukayya Musa na jamhuriyar Nijar.
Eh.
Wasu na cewa ƴar uwarki ce, wasu ce kuna kama, wasu kaza ta
Eh wallahi, ka san Allah, saboda Rakiya na je na ƙara ɓula hancin nan. Ɓula hanci na ya zama biyu, dama guda ɗaya ne wannan kuma irin nata. Kuma irin wannan beat ɗin ita ma take sawa. Sai na je na ƙara wannan saboda mutane wasu da dama ma yanga kamar ba sa bambance mu. So Rakiya dai 'yan Nijar ce iyayenta gaba ɗaya. Ni kuma mahaifina ne ɗan Nijar. To kaga dai akwai lauje cikin naɗi kenan ko?
To ke Ko kike gano kuma har yanzu?
Ban dai sani ba, ba ruwana. Ni dai 'yan Nijar ce. Rakiya ma 'yan Nijar ce kuma yayata ce. Amma ban sani ba, ba ruwana.
Ita kuna magana da ita?
Kai? To ko yanzu zan iya kiran Rakiya ta ɗauka ai. Layin ta na Nijar da na Najeriya. Kawai dai ba mu samu lokacin da muka yi bidiyoyin mu, lokacin da muna yawon kamfen ɗin Yahaya Bello, su wasu sun goge, wasu kuma waye hayya hayya dai ga su nan na ciccire abubuwa da dama ma a account ɗina. Shi yasa mutane ba su ga bidiyon mu mu biyu da ita ba. Amma yau in gani ga Rakiya dole sai na cire wannan kokwanto wajen mutane.
To yanzu a bayan fage me Zainab take yi banda fim?
Yauwa, a bayan fage abin da Zainab take yi, Zainab tana da brand, tana da kamfaninta ko in ce branch ɗinta mai suna Z Sambisa Collection and Herbal Remedy. So collection yana nufin kullum zan rinka kawo updates ɗin abubuwa, ba abin da dai bana saida kayan atamfofi waye waye, amma yanzu mafi ƙarfi wanda zan ce mutane sun fi amanna da shi, ban taɓa samun mistake ko kuskure ko kuma mutum ya ce bai ji daɗin abin ba, shine wannan magungunan da nake siyarwa na slimming waye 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 dai ga su.
Wataƙila in kika ce abubuwan magani sai ki sa mutane shakku ko kuma a yi tambaya cewa kin gada ne ko kuma koyowa kika yi?
A'a, ba ni nake yi ba. Kaga kenan ba gado a ciki. Ni ma siyar min aka yi na shaye min. Sai na karɓo na fara saida wa mutane, na ga abin ya karɓu kamar yadda na sha ne alhamdulillah, wa'inda ma suke sha suke alhamdulillah, sai na fara yin kai, sai na maida shi kawai business ɗina. Sai in je in karɓo in zo in zuba a containers in siyar kawai shi ne.
Kuma harkar tana karɓuwa?
Insha Allahu tana karɓuwa 100% wallahi. Ina jin daɗi sosai kwastomomina da suke siyan abu.
Yanzu masu neman Zainab Sambisa ko su dinga bibiya su dinga ganin al'amuran da take gudanarwa, a waɗanne kafafe za a iya samun ki?
Ina nan a Instagram, ina nan a TikTok. In ka ɗauki namba na za mu yi magana da kai a WhatsApp. Akwai kuma wanda suke ɗan samun na abinci da ni a Facebook. Bana Facebook wallahi azim. Tun ina farin gari, tun ina gida ina sai da koko da ƙosai, ka gane? Na buɗe Facebook, ban ƙara buɗe wani ba. Na rufe da na shigo masana'antar fim. To tunda na shigo kuma harkar industry ban ƙara buɗe Facebook ba. To kaga bana ma da shi kwata-kwata, wancan babu. Don number da na buɗe wancan da shi ma babu shi yanzu ne. Yanzu kawai masu cin abinci ne a Facebook, kuma ni ba zan hana ba.
Masha Allah. A ƙarshe me za ki faɗa masoyanki?
A ƙarshe ba abin da zan iya faɗa wa masoyana sai dai godiya. Gaskiya ina godiya sosai, dan ba dan su ba da Zainab ba ta wannan position ɗin. Ba dan su ba da wannan dai Zainab ɗin 'yar talakawa marasa ƙarfi masu neman cin yau da gobe ba ta wannan position ɗin.
Kai, ba dan su masoyana ba, da Zainab ɗin nan da aurenta ya mutu ta fito bata san inda za ta kama ba, ga yara, da ba ta wannan position ɗin. To ba abin da zan ce musu sai dai in ce Allah ya bar ƙauna ya kuma bar zumunci, kuma ina son su a kowane lokaci, a ko ina. Ga masu yi min comments ce ban ba su ansa ba, billahi azim in na karanta sai na baka amsa ko da ban yi rubutu ba. To wannan kuma yana wajen Allah ya sani.